Wannan shine mutumin da ake yayata cewa fa ya karya tarihin TikTok Live a Najeriya gabaki ɗaya. Har yanzu ana yayata cewa fa ya karya tarihin Peller na tara mutane a live video. Kazalika wannan mutumin shine ya zama matan wannan zamanin annoba. Ya yi tsaitsayin daka kan cewa fa sai maza sun daina kashewa mata kuɗaɗe. Ƙararin cewa fa ba ƙaramar asara bace ka zo kana kashewa yarinya kuɗaɗe. Wannan buri nashi na ganin cewa fa maza sun daina kashewa 'yan mata kuɗi, har makaranta ya buɗe, wato Gege University. Shirya kuwa na ganin cewa fa Peller shine mutum na farko da ya fi tara mutane lokacin da ya je live video a TikTok. Peller yakan tara mutane 40,000, 30,000, 50,000, 70,000 idan ya shiga live. Wannan karon abin da ake yayata cewa fa Gege ya karya tarihin Peller, inda ya tara mutane sama da 130,000. Ke yawan cika a live ɗinsa sun kasance maza ne suna sauraron darasin da ake ba su kan cewa su daina kashewa mata kuɗaɗe. Da ƙari fa idan ya je live, kamar yadda kasan malami ke ba da darasi ga ɗalibansa. Dama daga cikin maza za ka ga sun ɗauko biron su da littafi suna rubuta abin da yake faɗa, suna rubutawa suna ajiye. Amma mutum ya manta darasin da ake gaya masa kan cewa fa yayi taka tsantsan da kuɗaɗensa, kada mata su zo su lashe kuɗaɗensa. Nan bugu da ƙari, idan ya je live video a TikTok za ka ga mutum ɗaya ya kafe wayoyi da yawa yana kallon sa shi kaɗai. Bashi mai ra'ayi game da wannan mutumin da yake koyar da wannan darasin kan a daina kashewa mata kuɗaɗe? Mu haɗa comment section. Allah ka mana jagora.